Wai an faɗi wani abu a cikin tarihi a ƙasar nan cewa an yi zamanin da idan aka je kotu ana neman shaida, idan Krista ya ba da shaida guda ɗaya ya ce shaidansa ta zauna, alkali baya magana biyu kuma. Amma a zamaninmu yanzu kwaɗayi ya ɗauke hankalin wasunmu, jarabobi ya ɗauke hankalin wasunmu, son bin duniya ya ɗauke hankalin wasunmu, ƙananan aiki da aka bamu babu aminci a kai. Ɗan ƙarami wani lokaci za mu zargi gwamnatin, amma a ƙaramin matsayin nan namu, a ma a gadi ba mu da aminci. Ɗan ƙaramin abin da an baka ma ka ɗan samu canji a jikin yet idan wani lokaci muna gwamnatin gwamnatin, amma mu a ƙananan ma wasu mu a nan babu haske. Mai gidanka baya ganin haske a rayuwarka. Inda kake aiki ba a ganin haske a rayuwarka. Inda kike aiki ba za a amince miki da komai ba, domin ba ga haske ba, ana shakka. Bai kamata a yi shakkan Krista ba, bai kamata a yi shakkan Krista ba. Idan Krista ya ce i, i ta zanna. In ya ce a'a, a'a ta zanna. Ba mu da ƙarya a bakinmu. To amma wasunmu babu haske a rayuwarmu. Yau ko za ka yi addu'a ka ce, "Ubangiji Allah, ka taimake ni." Yau ko za ki yi addu'a ki ce, "Ubangiji Allah, ka taimake ni. Ina so haskenka ya haskaka a rayuwana. Ina son haskenka ya haskaka a rayuwana." Choir, can we sing it together, please? 263.